Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na 17. To ni ma kin ga yanzu gashi na samu wadda take sona nake son ta. Shikenan, duk lokacin da kika tafi sai na kawo ta. Da hanzari ta kalle shi, take wani dunkulen abu ya tokare kirjinta. Kallon Jiniyo ta yi da idanuwanta waɗanda suka kaɗa suka yi ja. Oh, har ka kamu da son ta kenan. Imana dama shi so ai haka yake. Hannunta ta dunkule ta fara dukansa, biya ni budurci na, wallahi sai ka biya ni. Ka biya ni budurci na. Hawaye ne suka fara bin kumatunta, bayan ka raba ni da budurci na kuma shine zaka raba ni da kai? Wallahi ba zan yarda ba. Da ƙyar ya iya haɗa hannuwanta ya riƙe, ya kike duka na haka? Kuka ta fara yi mai sauti, ki yi shiru Jidda, ya haƙuri don Allah. Ni da wasa fa nake yi miki kuma zolayar ki nake yi. Kujerarsa ya kwantar ya janyo ta jikinsa ya ɗora ta a kansa, fuskar ta da tasa ya haɗa ya fara tsotsar bakinta. Fita ta daga cikin motar tana ce masa, don Allah kar ka dawo. Hijabin ta ya riƙo, tsoron me kike yi? Ko kina jin kunyar nuna ni a matsayin mijinki ne? Da sauri ta kalle shi, ni ba haka ba ne ba, to menene? Ya faɗa yana kallon ta. Babu komai, amma dai kar ka dawo, tam kenan, a yi lecture lafiya. Yawwa, ta faɗa tare da tafiya bayan ta gyara niƙab ɗin fuskar ta. Tsayawa yana kallon ta har ta shige wani babban hall wanda suke lecture. Juyawa ya fice daga makarantar ya nufi gidan mom. Ko da lokacin tashin Kulwa yayi, direba ya je ya ɗauke ta ya kai ta gida, shi kuma Jiniyo lokacin yana gidan mom. Tana zuwa gidan, wanka ta ta shiga kicin ta ɗan yi masa girki ɗan kaɗan. Saboda dama Jiniyo ne ma za ta yi girkin, amma ba don shi ba ita ba sai ta yi ba tunda Kuku ya yi musu girki. Tunanin babanta ta fara yi, sai da ta gama ayyukanta sannan ta fito ta shiga ɗakin Jiniyo. Ɗakin ta gyara masa, Jiniyo akwai son gayu da ado. Lokacin da kai yara kuma zan ga yadda za ka yi. Haka ta faɗa lokacin da take gyara masa kan mirror ɗinsa. Ji ta an rungume ta, da sauri ta jiyo ta kalle shi, har ka dawo? Matsoraciya, na dawo, murmushi ta yi, su mom? Lafiya lau suke, suna gaishe ki, ina tambaya ko kin fara laulayi. Tun kafin ma na yi take tambaya, murmushi Kulwa ta, ita ma kanta tana son yara. Tana son ta haihu da wuri ba sai ta ɗau lokaci mai tsawo ba. Duk da kina son ki haifi yaro, ina so, in dai kina so ki bar ni yau na yi. Tunda kin ga jiya ban yi ba. A'a, gaskiya ba yanzu ba, ka bari sai na warke. To na bari mai Jidda, murmushi ta yi tare da ƙwace jikinta ta fita saboda tunda ta ji ya fara haka, ta san da ƙyar zai iya barinta. Haka zaman sa ya ta tafiya har tsawon sati 2, amma har lokacin bata bar Jiniyo ya sake kusantar ta ba, saboda ta tsorata da shi matuƙa. Yau ta kama Alhamis, tana da lecture ƙarfe 8:10. Shi yasa ta tashi da wuri, lokacin Jiniyo yana kwance a samanta yana ta sharar barci. Saboda tun lokacin da ya dawo daga sallar asuba ya fara wasanni da ita har barci ya ɗauke shi.
Wanka ta shiga ta yi ta fito ta shirya ta shiga kicin. Ta dafa masa indomi da ƙwai. Sai da ta ci nata abincin sannan ta koma ɗakinta inda Jiniyo yake ta bacci. A kusa da shi ta zauna, "Jiniyo, Jiniyo, Jiniyo." Motsi bai yi ba tare da rungumo ta jikinsa. Kissing ɗinta ya fara yi, "Jiniyo, zan makara fa, kaga yanzu ƙarfe 8 saura. Yanzu Jidda ba za ki bani kokon ba?" Jiniyo, ka yi haƙuri, idan na dawo sai. Shiru ta yi ta kasa ƙarasa maganar, faɗi na ji, sai me? Za ki bani? Kai ta ɗaga a hankali. Miƙewa ya daga shi sai shirt trouser black da yellow ɗin body hug. "Ɗauko min key ɗin mota a ɗakina." Tashi ta ta je ɗakinsa ta ɗauko ta dawo ta ɗauki hijab ɗinta da jakarta ta fita. Inda Jiniyo yake jiranta. Key ɗin ta miƙa masa ya karɓa ya buɗe ya shiga. Bayan sun fara tafiya ne ta kalle shi. "Jiniyo, na ijiye maka breakfast ɗinka, ni ba wannan nake so ba, koko nake so." Kanta ta ɗauke ta kalli window, "Idan kin dawo za ki bani ko?" "Ai," ta faɗa can cikin maƙogwaronta saboda yanzu ita ma tana muradin shi. Jinta take tana son keɓewa da shi. Suna shiga cikin school ɗin ya fara kallon ta. "Kin ji yadda yake ƙamshi kuwa, ba na hana ki saka turare ba idan za ki fita?" "Ka yi haƙuri don Allah," kai ya gyaɗa mata ba tare da ya yi magana ba. Ganin haka ya sa ta fita daga motar ta nufi inda za su yi lecture. Ƙarfe 2:30 ta gama lecture ɗinta, Jiniyo ya zo ya ɗauke ta. Suna fita ya ce mata, "Bari mu biya ta wani wuri, ina son cin shawarma yau." To, ta ba shi amsa. A Shawarma and Come ya yi parking. "Fito mu je ki gani." Fita ta yi ta bi shi suka tafi tare. Kayan daɗi ne kala-kala a wurin, ga kayan ƙwalama kamar me.
Shawarma da gasasshen kifi ya siya musu da ice cream. Lokacin da aka gama haɗa musu har sun juyo za su tafi, suka ji ihu, "Hey Jiniyo!" Da sauri suka juya gaba ɗayansu. Tima ce ta zo, bata yi wata wata ba ta runguma Jiniyo. "Jiniyo, kwana da yawa." Hannunta ya riƙe. "Tima, dama ina neman ki. Amma kafin nan ga matata Jidda." Nuna mata Jidda yayi da hannunsa, ita kam Kuluwa juyawa ta yi tafiyar ta ba tare da ta tsaya sun gaisa da Tima ba. Kallon Tima yayi, "Tima, na ga abin da kika yi min, to amma ina mai sanar da ke cewa asirin da kika yi min bai yi tasiri a kaina ba, kuma har yanzu ina tare da matata." "Jiniyo, me kake son faɗa? Me na yi maka? Ni za ka ce na yi maka asiri? Look Jiniyo, bai kamata ka yi min sharri ba saboda ka yi aure. Tunda ka ce ba za ka aure ni ba, to ka ƙyale ni da wannan raɗaɗin, amma kar ka yi min sharri." "Tima, ai ba sharri na yi miki ba, dama kin faɗa min cewa za ki ɗauki fansa. To na ga irin fansar da kika ɗauka." "Jiniyo, wallahi kawai na faɗa maka haka ne saboda kawai ina son na nuna maka ne ban ji daɗin abin da ka yi min ba. Amma wallahi bani da niyyar cutar da kai." "Oh, kina nufin kenan ke baki yi komai ba?" "Wallahi Jiniyo, babu abin da na yi maka, believe me." "Shikenan, za mu yi magana a waya. Kin ga yanzu matata tana jira na." "Babu damuwa." Juyawa ya nufi wurin da Kuluwa take tsaye. Ta cika ta yi fam, ji take kamar ta je ta shaƙe Tima don haushi. A hankali ya ƙarasa inda take. "Sorry Jidda, kin ga na jima ko? Ƙawata ce Tima." Bata bashi amsa ba ta buɗe ƙofar motar ta shiga ta zauna. Har suka fara tafiya bata kula shi ba, da yake shi ma ba mai son surutu bane da yawa. Sai ya shiru bai sake magana ba. Zaman kurame suka yi har suka isa gida. Suna zuwa ita ce ta fara fitowa ta nufi ciki. Shi Jiniyo ya san ƙila fushi ta yi, to sai dai bai san ta yadda zai tunkare ta ba. Ciki ya shiga, lokacin har ta shige ɗakinta, shi ma ɗakin sai ya shiga. Ko da ya je kwanciya nan ya yi ta bacci har ƙarfe 4 ta, sai a lokacin ya tashi ya wanka. Ya yi sallah ya nufi ɗakin Kuluwa, wacce take fushi da shi. Daga ita sai vest baƙa da jan tight iya gwiwarta. "Jidda na, shine kika bar ni na yi bacci ko alhalin kuma kin yi min alƙawari?" Bata ɗago ta kalle shi ba ta ce, "I, ai ni bana sallah yanzu." Cike da damuwa ya ƙaraso kusa da ita, "Da gaske?" "Da gaske mana." "To ba ni abinci na ci." Tashi ta ta fita ta je ta ɗauko masa kayan ɗazu da ya siyo ta kawo masa a tsakiyar gadonta. Ya zauna ya ci abincin, a cikin ranta sai tsaki take tana cewa me za a yi da auren ɗan gata. Komai nashi a sangarce yake. Yana gama cin abincin ya miƙe, "Ina zuwa, bari na je gidan mom na dawo." "A dawo lafiya," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Yana fita ta zauna ta yi tagumi, yanzu ne haka zan zauna da miji mai yin ƙawaye da mata? Lalle akwai aiki a gabana domin raba Jiniyo da mata sai an dage. Tashi ta yi ta fita falo, ita san al'amuran Jiniyo ba su fiye bata mata rai ba. Saboda ta san duk waɗannan abubuwan da yake yi sanadin gata ne ya sa shi. Tana nan zaune sai gashi ya shigo, kallon ta ya Jidda kin yi baƙuwa. "Jawahir sister ɗina ce ta zo, tare muke da ita. ‘Yar sister ɗin mom ce." Sannan ta da zuwa, ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɗakinta domin ɗauko hijab ɗinta. Tana fitowa ta gansu tsaye, Jawahir ta sha riga da wando na atamfa kamar za ta runguma Jiniyo. Tana tsaye a gabansa. "Sannu da zuwa," in ji Kuluwa lokacin da take ƙarasowa cikin falon. "Yauwa sannu," Jawahir ta faɗa tana ƙoƙarin kamo hannun Jiniyo. "Ikon Allah," Kuluwa ta faɗa a cikin zuciyarta. Hannun Jiniyo Jawahir ta kama suka zauna a kan kujera. Ta ciro wayarta ta fara nuna wa Jiniyo pics ɗin jikinsa ta shiga sosai. Suna kallon hotunan. Kuluwa ji ta kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda baƙin ciki. Ɗakinta ta juya ta koma, a bakin gado ta zauna. Ita abin ma yanzu tsoro yake bata. Tana nan zaune Jiniyo ya shigo, "Ya za ki yi baƙuwa amma ki taho ki bar ta ko ruwa baki bata ba?" "To ai na ga baƙuwarka ce ba tawa ba, so me zai hana kai ka bata ruwa?" Kallon ta ya Jidda kina da hankali kuwa? ‘Yar uwata ce fa. Ko ma wace ce kai ta shafa ba ni ba. Ni kike faɗawa haka? Oho, ta faɗa cikin masifa. Juyawa ya fice, jim kaɗan ta jiyo ƙarar motarsa da alama sun tafi. Allah kai min maganin wannan masifar. Haka ta faɗa a cikin ranta. Tun da ya tafi gidan mom can ya tare shi da Jawa, sai wuraren ƙarfe 10 sannan ya dawo gida. Lokacin Kuluwa ta rufe ɗakin ta ta kwanta, duk da cewa ta kasa baccin amma haka ta zauna ita kaɗai. Shi ɗin ma dama ba shi da niyyar zuwa inda take, ɗakin sai ya wuce cike da takaicin raina shin da Kuluwa ta yi. Saboda tsabar raini shi da har da faɗa masa baƙar magana ɗazu. Wanka ya yi kwanciyarsa ba tare da ya nemi ɗakin Kuluwa ba. Dukkaninsu daren ranar haka suka yi shi, babu wanda ya bacci a cikinsu.
Washe gari da safe Kuluwa bata shirya masa breakfast ba, ta yi tafiyar ta makaranta. Sai a gidan mom ya breakfast, tun daga nan Jiniyo ya fita harkar ta, ko zaman gidan ma ba sosai yake yin sa ba. Ya fi zama a gidan mom. Da haka har suka yi kwana 2 a haka. Yau ƙarfe 1 Kuluwa ta dawo gida, don haka ta shiga kicin daga ita sai farar shimi, sai ɗan siririn hannu. Tana da santsi ga ta shara-shara, dan babban ɗan kwali ta ɗaura a saman rigar. Indomie ta ɗora za ta dafa saboda ita take sha'awa, kamar wata mai ciki haka take sha'awar abubuwa. Amma ta san ba cikin gare ta ba, ita kuma yanzu babu ma abin da take so irin ta ganta da cikin Jiniyo. Ta san ɗansu zai sha gata wurinta, ita da Jiniyo da kuma wurin su mom. Bata ankara ba ta datsa wuƙa a ɗan yatsanta saboda ta tafi duniyar tunani. Gashi tana yanka albasa ne lokacin. Jini ne ya fara zuba, gashi wuƙar ta yanke ta sosai. Jiyowa ta yi da niyyar fita, a ƙofa suka yi karo da Jiniyo zai shigo. Ganin ta yanke ya sa shi saurin kamo hannunta. "Jidda, me ya same ki?" Bata iya bashi amsa ba saboda zafin da take ji. Ganin yankewar da ta yi ya sa shi ƙarisawa ya kashe gas ɗin da take girkin a kai. Binta ɗakin ta yi tana kwance tana kuka, "Sannu Jidda na." Hannun ya kama ya fara hura mata iska, ga jini sai zuba yake yi. Tissue ya yago da yawa ya zo ya naɗe mata ɗan yatsan tare da jawo ta jikinsa. "Sannu kin ji? Bari mu ga." Bakinsa ya sa ya fara hura mata wurin da ta yanke. Bayan ta ya fara shafawa a hankali. Limshe ido ta a cikin zuciyarta tana cewa, "Na yi missing ɗinka, Jiniyo." Bakinsa ya fara sawa yana kissing ɗin fuskarta, da haka ya nasarar fincike 'yar guntuwar rigar da ke jikinta. Shafar ta ya fara yi a hankali, tana jin sassare amma ta yi lukus. Har ya gangaro ya fara ƙoƙarin aika mata da saƙonni masu nauyi. Rintsa idon ta tai saboda ta san yau ma Jiniyo ba zai yi ta farat ɗaya ba. Soyayya ya shiga nuna mata mai wuyar fassarawa. Nan suka manta da duk wani ɓacin ran da suke ciki sai annashuwar da take shigar su. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.